Sirrin warware matsala bakwai da ke hana tashin aiki.
Barka da zuwa Sabon Makwabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makwabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shainai da sharifai da 'yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon, za mu yi muku bayani akan sirrin matsala bakwai da suke hana tashin aiki. To za mu warware muku waɗannan matsala bakwai ɗin ta yadda za a yi ku warware waɗannan matsalolin guda bakwai, kuma ku yi aiki cikin ikon Allah, ku ga aikinku ya tashi, an samu biyan buƙata insha Allahu ta'ala. A ‘yan uwa masu bibiyar mu cikin wannan channel, muna masu ƙara baku haƙuri sakamakon wasu ‘yan gyare-gyare da muke a wannan channel. Za ku ga abubuwa suna ta ɗan caccanjawa. Fatan za a yi mana afuwa, kuma hakan yana kasancewa ne saboda daɗin subscribe ɗin da kuke yi mana. Muna jin daɗi sosai da sosai. Muna yi muku masu addu'ar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiga cikin al'amarinku, ya biya muku bukatunku bijahi sayyidul anam. Da waɗanda suke mana subscribe da wanda ma dai busi ba, muna yi musu addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su nasara cikin al'amuransu bijahi sayyidul anam. To yanzu za mu tsinduma kai tsaye cikin bayanin a warware waɗannan matsaloli guda bakwai insha Allahu ta'ala. Kamar yadda kuka ji a baya, mun yi bayanin cewar ka tabbatar idan har za ka yi aiki, na farko ka fara samun tsarkin jiki, tsarkin kaya, yauwa. To, ta yadda za ka yi waɗannan abubuwa, ko da mutum ya tabbatar da jalabinsa, to wallahi a mustajabarsa, to wallahi idan ka yi wannan aiki bi iznillahi ta'ala, mustajabarka za ta ƙara ƙarfi sosai da sosai sakamakon ka kasance a cikin tsafta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin cewar baya karɓa aiki sai mai tsarki. To shi yasa dole duk abin da za ka yi, matuƙar kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya jibinci cikin wannan al'amarin, ko in ce ya shiga cikin al'amarin naka, ya maka abin da ake cewa gyaɗar dogo, to tabbas sai ka kasance kana da tsarki. Ta yadda za a yi domin ka samu tsarki a jikinka, ya ɗan uwa, sai ka je ka sami ruwa ka yi wankanka na tsarki kamar yadda ake wankan juma'a ko wankan janaba. Idan ka yi shi, sai ka samu turare ka shafe jikinka. Idan ka shafe jikinka, ka tabbatar kayan aikinka, ma'ana kayan da za ka sa a jikinka, su ma masu tsafta ne, su ma ka shafe su da turare. Dardumar da za ka yi aikin a kanta, ka zauna ka yi sallar, ka yi wuridin, ka tabbatar ita ma mai tsafta ce, ka shafe ta da turare. Tasbinka ka tabbatar shi ma mai kyau ne, ka shafe shi da turare. So sannan cikin ɗakin, idan kamar za ka yi aikin yau da daddare ne, yauwa, to kamar da rana sai ka share ɗakin gabaki ɗaya, kar ka bar shi da datti ko wata ƙura. Ka samu turare na wuta ko kuma turare na fesa ko na ruwa haka, ɗan tasa ka yayyarfa a ko'ina, ɗakin da ya kasance yana da ƙanshi. To kaga ko kai kanka ka shigo, insha Allahu ta'ala za ka ji ƙanshin ɗakin yana matuƙar burge ka. To idan mutum ya bi wannan tsari, in Allah ya so yarda, sannan bakinka ya zamana da tsafta ko da yaushe sosai da sosai, to insha Allahu ta'ala za ka ga kayi aiki, Allah kuma ya baka nasara akan wannan aiki. Matsala ta biyu, ka tabbatar ko da mai aiki a cikin bayaninsa bai ce za a yi sallah ba, to ka tabbatar ka yi sallah, ma'ana ta nafila raka'a biyu Ko huɗu, ko ma dai nawa ce ta samu a daidai gwargwadon iko yanda kake ga za ka iya yi. To, bayan ka idar da sallar taka, ka tabbatar ka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam salati cikin carbi, haidala cikin carbi, istighfari cikin carbi, ma'ana muftahul amal. So idan ka yi a wannan matsala ta biyu ka gama da ita, za ka iya karanta Fatiha a ko da ƙafa ɗaya ce ko bakwai, sannan ka karanta Falaki da Nasi su ma uku uku, sannan za ka karanta Salatul Fati, Jauharatul Kamal ƙafa ɗaya. Idan baka iya Jauharatul Kamal ɗin ba, to Salatul Fatin ma ya wadatar. To idan ka yi haka, insha Allahu ta'ala ka gama da wannan matsala ta biyu in Allah ya so yarda. Yawwa, matsala ta uku a nan ita ce rashin samun turaren aiki mai kyau. Mai kyau, shi yasa ko da yaushe muke ƙara jaddada wa mutane, idan ka tashi za ka yi aiki ka samu turare ɗan Indiya, domin turare ɗan Indiya ya fi kowanne kyau ɓangaren aiki, kuma ka samu ɗan tasa. So idan har ka samu ɗan tasa, shi ma yana da kyau sosai da sosai, ko da ba a sami ɗan Indiyan ba aka samu ɗan tasa, kowanne iri ne wanda mai aiki ya bayani da shi, to ka tabbatar ka same shi. Sannan a tabbatar turare bai yi ƙaranci ba, saboda wasu suna sa turare, idan suka sa turare sai su sa kaɗan, sai su ce wai saboda in aiki bai tashi ba za a sake yi. To gaskiya wannan babbar matsala ce. Idan ka sai turare, ya ɗan uwa, ka yi ƙoƙari turaren nan da a ce yayi kaɗan ƙwara ma a ce yayi yawa. Yauwa, to insha Allahu ta'ala za ka ga an sami biyan buƙata. Saboda misali kai da kake yin wani aiki na jalabi ko na tasarrafi, ai bai cancanci a ce ma ka yi ido wajen wai siyan turare a na ƙaramin kuɗi ko kuma a sa turare kaɗan ba. Ya kamata ka tsaya ka duba, kai fa abin da kake nema abu ne mai matuƙar yawa. Kuma sannan hal jazza'ul ihsan ila al ihsan, su kansu a hadiman ko rufanan da in na rufane ne za su kawo maka kuɗin da kake so ko wani abu da kake so, dole kaga su ma in suka yi maka abu daɗi zaka ji, to kai ma dole ka kyautata musu. Yawwa, to shine amfanin sa turare mai yawa. Matsala ta huɗu ita ce a nan a rashin bin ƙa'ida. To kamar yadda ya kamata a nan ɗan uwa, idan mai aiki ya ce wuridi za a yi ƙafa 1111 ko 2000 ko 4000 ko 7000 ko 6666, ya ce kuma misali a 6666 ana fara yin shida ne, sannan a zuwa 666. To ya kamata kamar yadda ya ka bi wannan bayanin. In kuma cewa ya 6000 za a fara, sai ka yi 6000, ka yi 600, ka yi 66. Yawa, so duk da yadda ya faɗa ka tabbatar ka bi wannan ƙa'idar, insha Allahu ta'ala za ka ga shi ma aikinka ya tashi yanda ka buƙata. Matsala ta biyar a nan ita ce kaɗaitewa, ma'ana ka kaɗaita kai kaɗai yayin yin aikin, ka ƙaurace. Shi yasa ake buƙatar ka samu ɗaki na musamman wanda babu wani wanda zai shiga wannan ɗakin sai kai kaɗai. Ko da aikin ya kasance na halwa ne, ya kasance dai in sati ma za a yi cikin wannan halwar, kai kaɗai ne kake shiga cikin wannan ɗakin. Yayin da kai aikinka da daddare ka fita ka rufe, sannan gobe in ka sake dawowa ka yi ka rufe har zuwa tsawon satin, kar ka bari wani ya shiga. Sannan yayin da za ka yi aikin kai ma ya kasance kai kaɗai ne, babu wani kusa da kai, kuma ka tabbatar ka samu natsuwa. To in aka yi haka, in Allah ya so ya yarda, bijahi sayyidul anam, za a ga aikin kowane ko na tasarrafi ne, aikin ya tashi. A matsala ta shida a nan ita ce rashin lafiyar jiki. Ma'anar rashin lafiyar jiki, a masu aiki wasu a sheɗanun aljanu sukan iya bibiyar su su lalata musu aiki. To shine a dalilin da ya sa muka ce ka yi wannan sallah, ka yi salatul fati, ka yi istighfarin da sauransu, da wannan Falaki da Nasi da muka faɗa. Yauwa, to idan ka yi haka, insha Allahu bi iznillahi ta'ala, Allah zai baka galaba da nasara akan su, aikinka zai tashi fiye da yadda kake tunani in Allah ya so yarda. A sannan matsala ta bakwai a nan ta ƙarshe, rashin riƙon amana. Akwai wani wanda zai siyi turare ko ya siyi kayan aiki ya bawa mai aiki, amma ka kasa riƙe masa amana.
Da niyyar cewar kai ka sa a zuciyarka idan aikin ya tashi zaka cuce shi, to gaskiya idan da wannan, ko kuma kai da za a yi wa aiki ka sa a ranka cewar a idan mutumin nan ya aikin nan za a yi masa wani abu, ko za a hana shi, ko za a zalunce shi, to gaskiya idan da wannan shi ma aiki bai cika tashi ba, bai cika yin tasiri ba. Saboda haka komai yana da buƙatar riƙon amana da gaskiya. In Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala, wallahi idan har ka bi wannan ka'idoji da muka faɗa, bi iznillahi ta'ala, ko da baka taɓa yin aiki na tasarrafi ya tashi ba, to in Allah ya so ya yarda sai kaga kai aiki na tasarrafi kuma ya tashi, ka samu biyan buƙatar ka. Saboda waɗannan matsalolin gaskiya su ne matsalolin da suka fi a yawanta rashin samun nasara akan kowanne irin aiki. Ga waɗanda ba su gama ganewa ba kuma, to akwai nambar mu da muke ɗorawa ta WhatsApp, za ku iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.